Mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan ƙarin gashi na mata. Mace ce take cewa, ala jikan malam, menene hukuncin ƙarin gashi da mata ke yi? Domin na ji wani malami ya ce idan dai gashin da aka ƙara na dabba ce wadda ya halatta a ci namanta, ko kuma gashin roba ne ko wani zari wanda aka sana'anta ba na jikin halitta ba, to ya halatta mace ta yi ƙarin gashi da shi. Shin malam, menene gaskiyar wannan? To, alhamdulillah, a nan zan ba da gajeruwar amsa, wanda wannan ya kamata a yi karatu a kai ne, karatu mai zaman kai ne. Malamin da yi waccan maganar ba ƙirƙirwa ya yi ba, babu shakka karantawa ya yi. Idan aka samu littafin Alminhaju ala Sahihi Muslim, bi ma'ana Almuslimu bi sharhin Nawawi, za a gani Imamun Nawawi ya koro maganganu na malamai daban-daban. To sai dai halatta ƙari da roba ko wani zare ko makamancin wannan gaskiya abu ne mai matuƙar haɗari, saboda manzon Allah fa la'ana ya yi, ya ce Allah ya la'anci makitsiya mai ƙara ma mata gashi, sannan da ita wadda ta ba da kanta aka ƙara mata gashin, duka Allah ya la'ane su. Kalmar la'ana ɗin nan fa kalma ce mai girma. Duk abin da ka ji annabi ya yi la'ana gare shi, ya ambaci kalmar la'ana, to wallahi Allah bai son abin nan matuƙar ƙi. Allah yana ƙin wannan abin matuƙar ƙi, kuma hatsari ne mutum ya afka ma wannan abin. Hasali ma hadisin yadda ya zo, in ka samu Sahihu Muslim, daga Asma'u bintu Abi Bakrin As-Siddiq. Asma'u take ba da labarin wata mata ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo kuka: ya Rasulallah, ‘yata amarya ce, lokacin aurenta ya yi, za a shiga shagulgulan biki na aure, kwatsam sai wani ciwon ƙuraje ya shiga kanta har ya kakkaɓe gashinta, yanzu ba ta da gashi, za a kai ta gida ango kanta kama asusu ko? Don haka ya Rasulallah, ka bani dama a yi mata ƙarin gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Kun ga amarya ce ma annabi ya hana ko? Kun ku ga in har akwai wadda ta cancanta a tausaya ma, bai wuce irin wannan ba. Gashi ya zube, za a kai ta gidan ango, ba yanda za a yi. Amma annabi ya ce ina, Allah ya la'anci makitsiya mai ƙara ma mutane gashi, sa'annan da wadda take miƙa kanta a ƙara mata gashi. In an ce ƙarin gashi ba kuma ana nufin lalle sai da gashi ba. Duk wani abu da za a ƙarawa ga gashin mace ya shiga cikin umumin wannan hadisin, musamman ma a wata ruwayar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almutaghayyirati li khalqillahi lil husni, waɗanda suke canza halitta Allah don kyau. Kun ga yau akwai waɗanda ke sa hula wadda ake kira bakurat ko hulluna ne na gashi, wani gashi ma za ka gan shi kala-kala daban-daban ko, wanda Allah bai taɓa halitta irin wannan gashin ba. Ka ga nan ja, nan bulu, nan yalo ko? Sannan yau ta sa gashi mai launi kaza, gobe ta sa mai launi kaza. Haka zalika gashin roba da suke ɗaukowa su ɗaura, in sun sa shi a matsayin me yake? Ba a matsayin gashi suke sa shi ba. Idan aka hango a matsayin me ake hangowa? A A matsayin gashi ake hangowa. Kuma la'ana manzon Allah ya ce duk laifin da ya kai ga la'ana, to wallahi a kiyaye shi. Duk abin da annabi ya ambata ya ce shi ya yi la'ana ko kuma Allah ya yi la'ana ga mai aikata wannan laifin, to wallahi a kiyayi aikata wannan, a kiyayi aikata shi, ba kyau. Don haka ni dai a tawa fahimta bisa ga abin da hadisi ke karantarwa, da gashin roba, da gashin zare, da gashin kaɗa, da gashin siliki, da gashin mai, da gashin dabba mai rai ta matatta ce, halal ne a ci naman ta, bai halatta a ci naman ta ba, gashin mutum ne, mutum musulmi ne ko kirista ne, namiji ne ko mace ne, gashi ko wani iri ne ke bar kanki yadda Allah ya halicce ki. Annabi ya ce wadda ta ƙara gashi don ta ƙara kyau, ta hurhure yadda Allah ya halicce ta, ita bata gamsu da yadda Allah ya yi ta ba ko? Wannan ya gama ga mata waɗanda suke ƙara nonuwansu da waɗanda suke ƙara bayansu ko? Duk akwai su a wannan zamanin. Ko waɗanda suke bleaching, wasu ma za a yi musu allura, wata in kadi bai ta canza za ka ganta baƙa ce. Allah ya halicce ta baƙa mai kyau, amma kuma sai ta je a yi mata allura ta koma fara. To duka wannan canza halittar Allah ne. In an canza halittar Allah nan kuma don a yi kyau ne ake yi ko? To duka haram ne masu aikatawa, da likitan da ke miki alluran da ke ɗin da kika kawo kanki a miki allura, ga baki ɗaya Allah ya la'ane ku. Ke ku ga la'anar Allah ba ƙaramin abu ba ce. Don haka ‘yan uwa musulmi, a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Tambaya ta biyu kuma ai abin kama almara ne. Allah jiƙan malam, na ji an ce duk wanda ya ci bashi gobe kiyama sai ya biya wannan bashin. To bashin da gwamnatoci ke ci kamar na Najeriya, shin mu ma talakawan sai mun biya shi gobe kiyama ko kuwa zai biya? To sadda za a ce da shawarar ka aka ci? Da aka ci an ɗauko an kawo maka an ce ga naka. A to wanda ya ci ya biya.